Wasu abubuwa bayan gama cin abinci. A haƙiƙanin gaskiya, akwai abubuwa bila adadin da muke aikatawa bayan kammala cin abinci, wanda ke kawo matsala da illa ga lafiyar jikinmu. Duk da wasunmu na sane da matsalolin, amma saboda ganganci suke ci gaba da aikatawa. Haka zalikan wasu suna yi ne a rashin sani. Kaɗan daga cikin matsalolin, abu na farko shine bacci bayan gama cin abinci. Wannan na ɗaya daga cikin manyan ɗabi'un da muke aikatawa da zaran cikinmu ya ƙoshi. Mutane da dama na yawan yin bacci bayan sun gama cin abinci. Muddin mutum ya saba wa kansa da hakan, yana sa bacci na babu gaira babu dalili a lokutan da ba su kamata ba. Bincike ya nuna masu yin bacci bayan sun gama cin abinci suna saurin kamuwa da ciwon bugun zuciya ko kuma hawan jini. Yana da kyau a ba da tazarar sa'a 2 bayan cin abinci kafin a yi bacci. Domin hakan zai ba wa wasu ɓangarori na jikinmu wajen narkar da kayan abincin da aka ci. Na biyu, shan shayi. Shan shayi na da matuƙar mahimmanci a rayuwar ɗan adam, amma shansa bayan an gama cin abinci yana kawo ƙarancin sinadarin iron, wanda ke sanya jiki rashin kuzari, wanda ke iya sanya jiri, rashin kuzari ko saurin gajiya. Kamata ya yi a sha shayi kafin a ci abinci. Har wa yau, ƙarancin iron na iya janyo kamuwa da wasu cututtukan. Na uku, shan sigari. Sigari na da sinadarin nicotine wanda ke haifar da cutar daji da huhu, wanda illar ta shan sigari na zama ninki 10 idan aka sha sigarin bayan an gama cin abinci. Har wa yau, shan sigari bayan gama cin abinci na hana narkewan abinci da wuri. Idan har ya zama dole sai an sha sigarin, to a bari sa'a 2, wato awa 2 bayan gama cin abinci domin gujewa dukkan wasu matsaloli. Abu na huɗu, cin 'ya'yan itatuwa. 'Ya'yan itatuwa na ɗauke da wasu sinadarai wanda suke ɗaukan tsawon lokaci kafin su narke su bi jikin ɗan adam. Wato cin su ko shan su kafin a ci abinci zai ba da daman amfana da sinadarin gina jiki da suke ɗauke da su. Shan su kuwa bayan gama cin abinci na jinkirta narkewan abinci da kuma yawan gyatsa. Kaɗan daga cikin illolin aikata wasu abubuwan kenan bayan cin abinci wanda muke yi a koda yaushe. Yana da kyau mu guje wa yin hakan domin faɗawa cikin tsaka mai wuya. Masu iya magana kan ce hanyar lafiya a bita da shekara. Ƙarshen rahoton kenan. Jamila S. Aliyu, Dimokuraɗiyya TV.